Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama, masu kallo da sauraro, muna sake marabe da ku, lalai maraba da ku a wannan shiri namu na al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim, wato shiri da ke tattaunawa akan mu'jizozi na Alkur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba na kimiyya da fasaha da zamani ya kawo. Wannan shiri, kamar yadda muka faɗa a baya, manufarsa babba ita ce samar da alaƙa ta kudda kudda Alkur'ani ta hanyar tintintini da fahimtar ma'anarsa da kuma imani da yaƙini da shi. Daga cikin manufofinsa shine bin umarnin Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya kira, ya umarni, ya kuma ja kunne ma akan rashin yin aiki da wannan umarni nasa na yin tunani da fahimtar ayoyinsa da kuma wato ƙara yaƙini da imani sakamakon karanta su. Allah ya ce: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyahi wa sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. A cikin suratul Baqara aya ta 164, Allah ya ce lalle ne a cikin halittar samai da ƙasa da sabawar dare da yini da jirage waɗanda suke gudana a cikin teku ɗauke da abin da yake amfanin mutane da abin da Allah ya saukar daga sama daga ruwa ya rayar da ƙasa da shi a bayan mutuwarta, kuma ya watsa a cikinta da dukkan dabba, kuma da juyawar iskoki da girgije horarre a tsakanin sama da ƙasa, hakika akwai ayoyi ga mutane masu yin hankali. Mana Allah yana jan hankalinmu cewa ashe wanda duke da hankali in ya kalli waɗannan abubuwa da suke gudana na rayuwa, lalle zai ƙara imani da yaƙini da sakankancewa da yin biyayya ga Allah Subhanahu wataala. Da haka muka ce daga cikin muhimman fa'idojin da za mu samu kenan bin wannan umarnin da samun wannan fa'idar, mu zama mutane masu cikakken hankali, masu yaƙini, masu imani, masu sallamawa Allah Subhanahu wataala. Ƙari a cikin fa'idoji na wannan tattaunawa da tuntuntuni akan waɗannan ayoyi da suke da alaƙa da halitta da kuma wato ilimi da ci gaba na zamani shine za mu samu wato tabbatar da abin da dama yana nan. Domin duk abin da kake da shi na imani, gwargwadon yadda kake masa ban ruwa, kake ƙara masa taki, gwargwadon da yake kafuwa yake tabbata. Shi yasa Allah ya sifanta imani a cikin zukatan mu'mini, yace wato kalimatun ka shajaratin asluha thabitun far'uha fis sama. Kamar bishiya ce tabbatacciya wadda ke da jigo, ta kafu, ta yi tsiro, ta yi wato jijiya, ta yi ƙarfi. To haka imani yake samun kafuwa a cikin zukatan muminai ta hanyar irin wannan bincike da ƙara imani. Haka nan daga ciki kuma za mu kyautata so da Allah Subhanahu wataala, cewa ashe duk abin da ke gudana a cikin wannan sararin samaniya, a cikin wannan sarari na duniya, Allah ya samar da shi ne dan luɗufi gare mu, don sauƙaƙe mana rayuwar, don kuma mu ci nasarar ta, mu ji daɗin ta. Kamar da za mu zo mu gani cewa banda bayan ƙasa da Allah ya zaɓi ya aje ɗan adam a cikinsa, babu wani wuri da ke ɗauke da mutum halitta mai ci da sha ko wani halitta da ke iya rayuwa ba a cikinsa. Ashe rahama ta Allah da kyakkyawan zato ga Allah da ya wannan shi zai sa mu samu kyakkyawan fata gare shi cewa kuma duk abin da za mu buƙata a wannan ƙasar akwai shi, Allah ya samu mana. Hakanan daga ciki kuma za mu samar da hanya da mutum zai iya tunkuɗe duk wani kunji-kunji da wani jirwaye da kaman wanka, abin da ake ce ma shubaha, da wani magana ta wato rashin fahimta ko jahilci ta ilimin kimiyya da fasaha ko kuma ta ilimin addini da Alkur'ani, da wani zai iya ɗaukowa ya ce kaga kaza ya karo da kaza, ko kaɗan ba haka bane. Mutum ba zai iya fahimtar ya kare kansa ya kuma wato tunkuɗe wani abubuwan ba sai ta hanyar bincike da fahimta, to wanda shi muke so mu tattauna a kansa bi idnillahi ta'ala. Hakanan daga cikin fa'idar da muke fatan samu da sakamakon da zai biyo bayan wannan shine wato samun athabat, tabbas, da tathbit, da kuma tabbatar da wasu. Kai a karan kanka, ke a karan kanki, ki samu imani daga yaƙini, sannan kuma a lokaci guda ki ɗora 'ya'yanki, ki ɗora ƙannanki, ɗora ɗalibanki, ka ɗora ɗalibanka, ƙannanka, 'ya'yanka wanda suke tare da kai akan yaƙini da sakankancewa zuwa ga Allah Subhanahu wataala. Mun ga Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Sai ce ya abati fa'al ma tu'mar. Ya ce na gani a mafarki Allah ya nuna min cewa in yanka ka. Ya ce baba, ka je ka aikata abin da aka umarce ka, insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. Saboda me? Saboda shi yana da yaƙini, Annabi Ibrahim kenan, ɗansa Annabi Ismail yana da yaƙini. Ya za mu samar da wannan a cikin al'ummarmu? Ya za mu samar da wannan a cikin gidajenmu? To wannan yana cikin manufar wannan shiri da muke gabatarwa. Sannan daga ciki mafi girma shine idrakun ni'ima, gane cewa ba ƙaramin ni'ima Allah ya mana ba. Allah ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine halatta muku duk abin da ke bayan ƙasa dan amfanin kanku. To sai mu gane irin gagarumin ni'imar da Allah ya mana ta hanyar waɗannan al'amura da Allah ya samar. Da haka muka yi wannan kuma sai mu gane cewa ashe Yaƙini da wato biyayya da muke ma Allah ya kamata ta ƙaru. Domin ma yastawi al-a'ma wal basir wal dhulumatu wal nur wal dhillu wal harur wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat wal amwat. Ba yanda za a yi wanda ke gani ido tar, yake ganin ni'imar Allah, yake sanin imani, yake samun yaƙini da Allah, ya zama ɗaya da wanda bai samu wannan ba. Da haka wannan binciken, wannan bayanin, wannan tattaunawar za ta ƙara mana wannan. Domin Allah ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, sai ce kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna. Yace wato rashin tabbas, rashin ganin al'amuran sai su ruɗe mu, to har ya kai ga mutum ya kasa samun yaƙini. Amma ce za a kai lokacin da kuma thumma latarawunnaha ainal yaqin. To aƙalla mutum ya samu ilmul yaqin, ya samu ilimin da ke bashi tabbaci da sakankancewa, har sai ya kai kamar ya kai ainul yaqin, kamar ya gane wa kansa. Don mutum ya jira har sai ya samu ainul yaqin, ya ga wuta ya ga aljanna, lokacin babu amfani. Lokacin da tashin alkiyama ya zo babu amfani. Duk wanda bai imani kafin nan ba. To wannan duka yana daga cikin manufofi da muke fatan kaiwa gare su ta hanyar wannan wato tattaunawa da wannan bayani. Wannan shimfiɗa ta farko kenan dangane da manufa da amfanin wannan tattaunawa. Kafin mu ci gaba, akwai buƙatar mu tambayi kawukanmu, wai menene ma ake magana a kansa ne ta ɓangaren shi kansa al'ijazul ilmi ɗin da ake magana a cikin Alkur'ani? Me ake nufi? In aka ce wato mu'ujizozi na Alkur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ilimi na zamani da ilimin kimiyya da fasaha da ke wato ƙara bayyana a wannan zamani. A kula da kyau, ban ce mu'ujizar Alkur'ani ta science ba. Mu'ujizar Alkur'ani da ke ƙara bayyana ta hanyar science. Domin mu bambance tsakanin abin da Allah ya faɗa kai tsaye na cewa Allah ya ba manzan Allah wannan littafi a matsayin shi ne mu'ujizarsa. Don babu wani annabi, in ji manzo sallama, da Allah ya aiko shi face ya ba shi littafi wanda dalil ya ba shi wata mu'ujiza, wata aya wadda dalilinta ne dukka wanda ke tare da shi, wanda ke da rabon imani ya gaskata shi. Abinda duk mai neman shari'a, duk mai neman tabbaci zai gani ya tabbatar. Annabi Musa an bashi, Annabi Isa an bashi, Annabi Dawud an bashi, Annabi Suleiman da dukkanin annabawan Allah. Ya ce amma ni Allah ya bani wannan littafin ne, kuma ina fatan ya zama nafi kowa mabiya. Domin saboda me? Saboda mu'jizar manzon Allah sallama ta Alkur'ani ita ce mu'jiza khalida, tabbatacciyar mu'jiza da bata gushewa. Abin nufi Allah ya bashi abin da kowa a kowane lokaci zai gani. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, mu'jizozinsu gaba ɗaya tabbas gaskiya ne, kuma Allah ya ba mu labari kuma mun imani mun gaskata. Amma labari muka ji, ba mu gane wa idanmu ba. Amma mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi ta Alkur'ani ba wai labari ba ne, gashi nan a hannunmu, gashi nan a zukatanmu, gashi nan yara ƙanana suna haddace shi. Mu'jiza ce da take dawwamammiya, tana nan har bayan sai Allah ya zo naɗe ƙasa sannan zai ɗauke ta. Wannan na ɗaya kenan. Da haka manzon Allah mu'jizar tana nan tabbatacciya, babu kokonto, annabin Allah ne na gaskiya, wanda ke da rabo ya yi imani, wanda bai da rabo kuma wani abu ne daban. Sannan na biyu, mu gane cewa mu'jiza tana yin amfani ne ga wanda ke da rabo, wanda dama gaskiyar yake nema, sai kuma ya samu wato ƙarin yaƙini ko gaskiya wato fahimta ta hanyar ganin mu'jiza. Amma akwai waɗanda ba su da rabo, to su waɗannan kowace irin aya aka nuna musu ba su yi musu tasiri ba. Da haka mu gane da kyau, ba muna tattaunawa ne don bayyanar da gaskiyar manzon Allah ta hanyar science ba. Manzon Allah gaskiya ne, Alkur'ani gaskiya ne, mun yi imani mun yaƙini. Wanda ma bai imani da wannan ba ya saurara a hankali zai gane, zai fahimta. Amma muna cewa ne daga cikin abin da ke ƙara fitowa da abin fili ga wanda ke da ilimin kimiyya ko science shine wato abubuwan da zamani yake kawowa da ke tabbatar da cewa ashe Alkur'ani gaskiya ne. Don haka in muka ce ijazul ilmi, muna magana ne akan abin da Alkur'ani ya ƙunsa na isharori da alamomi da bayanai na abubuwa na ilimin science, na ilimin ci gaba, waɗanda kuma suna nan dama a kwance a cikin wannan littafi. Allah ya saukar da shi tun lokacin da ya saukar da Alkur'ani shekara 1400 ɗoriya. Ta yanda in ba dan mun san cewa Alkur'ani nan a wancan lokacin aka saukar da shi ba, wasu bayanan in ka ji su za ka ɗauka, za ka yi yaƙini, ka sakankance cewa yau aka faɗe su ko jiya. Shi ya sanya da yawa daga cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima da ilimin science mai zurfi, sannan kuma suka samu dama suka karanta Alkur'ani suka fahimce shi fahimta ingantacciya, suka sakankance cewa wannan saƙon ya fi ƙarfin ya fito daga wani wuri ba daga Allah ba. Domin bayanin da ke cikinsa bayani da ɗan adam bai kai gare shi ba a wancan lokacin.
Wani ma a yanzu ake ƙoƙarin gano shi, wani ba a gano shi ba, za mu zo mu gan shi. Da haka bayanai ne, ilmomi ne, tabbatattun abubuwa ne da ke cikin Alkur'ani a kunshe a fili ƙarara, babu inda inda, amma ɗan adam a hankali a hankali yake gano su. To za mu zo mu gansu, kuma waɗanda waɗannan za su ƙara mana fahimta, za su ƙara mana yaƙini, za su ƙara mana sakankancewa da yadda da cewa lallai Alkur'ani daga Allah yake, kuma lallai tabbas hakika babu wani ɗan adam da ya isa ya kawo kwatankwacinsa ko ya jayayya da shi ko ya gagara balo da shi ya ci nasara. Wannan shine abin da muke magana a kansa, al-ijazul ilmi. Amma a lokaci guda da muke wannan shimfiɗar, muna so mu ja hankali kuma cewa ba kowane tarkace, ba kowane bayani, ba kowane bincike, ba kowane rubutu da wani yayi yake cewa wannan ilimi ne, science ne, ya gano, ya tabbata, ya yi kaza da sauransu, za a zo a ɗauki Ƙur'ani ana ƙoƙarin a ƙaryata ko a gaskata ta hanyarsa ba. Ko kaɗan ba haka muke nufi ba. Wanda duk yake wannan bai fahimci inda aka dosa ba. Alƙur'ani baya jiran wa'ancan. Sannan kuma wa'annan abin da ake magana na science, musamman bincike na ɗan adam, tajriba yau da gobe takan sa abin da aka tafi aka raja a kansa gaba ɗaya, wani lokaci a zo kuma a ce kwata-kwata an gane cewa kuskure ne, an sake shi an koma wani. Shi ya sanya suke bambance a tsakanin da ke cewa scientific facts ko ma a ce laws ko principles, da kuma da suke cewa theories ne, wato nazariyat ne, abin da ake bincike ne har zuwa yanzu ba a kai gare su ba, ba a kai ga tabbatar da su ko kore su ba. To kada mutum ya zo ya ɗauki wa'yancan ya haɗa su da wannan ya ce aya ce ta Alkur'ani ta ce kaza, ta ce kaza. Da ɗaya kenan. Na biyu, har ilau sai mun kula da kyau matuƙa. Ba ƙoƙari muke mu kwaɗo Alkur'ani da aya hadisi ba su dawo su dace da science, ko kaɗan ba haka muke so mu yi ba, ko ba haka za mu yi ba. Za mu koma ne, mu koma asalin masana na Alkur'ani, masana na addini da hadisai, waɗanda suka ji daga Alkur'ani daga bakin manzon Allah, Abdullahi dan Abbas da sauran ɗalibai da sauran sahabbai na manzon Allah da suka karanci Alkur'ani daga gabansa, da ɗaliban da suka karanta a gaban su, me suka fassara waɗannan ayoyi. Gwargwadon fassarar da suka yi da fahimtar da suka yi ingantacciya, ita za mu ɗauka mu kalli kuma abin da ci gaba na zamani ya kawo, mu ga yaya suke tafiya tare da junansu. Kamar yadda muka faɗa a baya, ingantacciyar fahimta ta hadisi da aya lallai hakikatan ba za ta taɓa yin karo da lafiyayyen hankali ba. Da haka a gane wannan, a fahimci wannan. A wannan kuma gaba ta ƙarshe muke tunatarwa da cewa akwai kurakurai da yawa da suke faruwa a wannan babun ga waɗanda suke da ƙarancin bincike ko ƙarancin fahimta ta Alkur'ani da hadisi, sai a ƙoƙarin alakantawa Alkur'ani da hadisi wasu abubuwan da ba su yi wannan ba, ko a malkwaɗo su a ƙoƙarin fassara su da wannan ma'ana ɗin wanda ba haka ne daidai ba. Misali daga ciki ana yawan faɗa kuma ba haka ake nufi ba: inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Tabbas hakika Allah ya ce hakikatan waɗanda suke kadai suke fahimta, suke da samun, wato suke samun khashiya, suke tsoron Allah hakikatan, su ne al'ulama. Wai sai ka ji an fassara wannan kalmar da lafazin ulama scientist. In Alkur'ani, in hadisi ya magana akan ilimi, yana maganan ilimin sanin waye Allah, yana maganan ilimin Alkur'ani da abin da ya zo da shi ne. Ko da kuwa a jimlace ilimin da ba wannan ba ma ya shiga cikin ilimi, ilimin kafinta, ilimin injiniya, ilimin akawunta, ilimin lauya, duk ilimomi ne. Amma Alkur'ani lafazinsa in ya ce ulama, yana maganan ilimin shari'ar musulunci ne. Sai dai kuma wanda ya haɗa ilimin shari'ar musulunci da kuma ilimin zamani ya zama alim bidinihi wa alimin biduniyahu, to wannan zai zama alimin da Allah yake magana a kansa. Amma ba za a ware scientist kadai a ce haka ba. Bal a yanzu zamani waɗanda suke sahun gaba a ƙoƙarin ƙaryata Alkur'ani da ƙaryata Allah da ƙaryata addinin Allah, akwai masana da yawa na ilimin zamani. Don haka kaga kenan Alkur'ani ba zai ce wa'annan su ake magana akan khashiyatullahi, bayan a cikin su ma akwai wanda su ne jagorori akan faɗa da imani da Allah da gaskata shi da miƙa masa wuya da kuma sallama masa ba. Da haka dai insha Allahu a cikin wannan shiri abin da za mu yi kenan, tattauna akan al-ijazul ilmi, bayanai na ilimin kimiyya da fasaha wanda ke ƙara fitowa da mu'jizar Alkur'ani da tabbatar cewa daga Allah yake, mahaliccin sammai da ƙasai. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shi ya halicci sammai da ƙasai, ya sa abin da ke ciki, shine al-latifu al-khabiru. Kuma bayanan da za mu samu a cikin Alkur'ani da sunna suna tabbatar da wannan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.